رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu tashi babu umratit tan'im. Wannan hadisin dama na yi mana tuni cewa akwai kalimar da ni ba haka na so ta ba, saboda je yadda aka karanta ta bata kwanta mun ba. Duk da yake dai ban samu na sake bin wasu hadisai ba, amma dai ina so mu sake bi abinda nake jin haka ne shine in gaya mana shi. Babu umrati tan'imi. Wannan babu zai bayani akan umra da aka yi ta Tan'im. Wannan Tan'im sunan guri ne. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان أن عمرو سمع عمرو بن أوس أن عبد الرحمن ابن أبي بكر رضي الله عنه أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره أن يردف عائشة ويعمرها من التنعيم. قال سفيان: مرة سمعته مرة سمعت أمرا ثم كم سمعته من عمرو. Ina sana kuma mala alƙadir haka yasa ko? To, babu umratit Tan'im, babu kenan zai bayani akan umra a Tan'im. Zakiru, ku ba malam mana littafi ɗaya, ku ba shi ɗaya. Yawa. Tan'im wani guri ne kusa da Makka, kamar yadda zai zo shine ya fi kusa da hillu, ma'ana inda ake ce abinda ake cewa hillu. Annabi Ibrahim ya yi wa Makka, ya tsaga mata zane, abinda za ka iya cewa boundary, daga Ka'aba zuwa nan, to baya halitta musulmi ya shiga, baya halitta a ci kuɗin tsintuwar gurin, baya halitta a yi farauta, baya halitta a karya reshen gurin, baya halitta duk mutumin da ya kudirin abu mai kyau a wannan tsakanin, to ya aikata haramun. To haka ya zagaye Makka. Kowane daga cikin waɗannan guraren to sunansa wajensa hillu ne, amma cikinsa haramu ne. Wannan magana tana da kyau mu fahimce ta. Abin da yasa nake so mu tantauna ta a fahimci Tan'imu, yanzu ma ba Tan'imu ake cewa da shi ba, Masjidu Aisha shi ya fi shura. Yanzu in ka je ɗan Makka, haifaffen Makka, in ka ce da shi Tan'im, wani bai sani ba, amma da ka ce Masjid Aisha, duk ɗan taksi ya sani, duk ɗan bus ya sani. To wannan abu da Annabi Ibrahim ya yi wa Makka ya haramta wa kafiri ya shiga wannan tsakanin. To amma musulunci kullum yana da wani abu, kamar yadda nake tuna mana, Idan musulunci ya ce a rufe ƙofar nan, to baya cewa a wurgar da makullin. In ya ce a rufe ƙofar nan, to sai ya aje mutum da makulli a daga ciki, saboda a iya samun mutumin da zai zo ya matsu ya shigo, ya zo ya ta bubbugawa ko ya ta kira, don Allah ba kowa kusa, don Allah jama'a taimake ni, ba kowa kusa, wallahi so nake in shigo. To kaga idan musulunci ya jefar da makullin, wannan mutumin sai dai halakar ta halaka shi. A nan wato wannan ka'ida ce za in ka fahimta za ka ce musulunci ya yi ta akan komai saboda yalwarsa da rahamarsa da sauƙinsa. Abin da nake so in tunatar da mu a nan gurin shine, an ce duk inda zane ko hurumi na Makka yake, ba wannan ba ne kawai, a'a suna nan da yawa, gabas, yamma, kudu, arewa, duk Annabi Ibrahim ya sa. To duk inda ka je ka ɗauko umra ka taho ta yi. Amma me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a Sayyidi Abdurrahman ya raka Aisha ta ɗauko niyya daga can su zo su yi umra? Saboda ta fi kusa da Makka. Abin da nake so in faɗa a nan gurin shine, an hana kafiri ya shigo Makka. To amma idan lalura ta kama kafiri ya shigo Makka, sai ya shigo. Misali, a ce ana son a sa wata na'ura, na'urar nan babu musulmin da ya laƙanci yadda za a sa ta. To musulunci ya yadda kafiri ya shigo Makka ya sa wannan na'urar ya koma ƙasarsu. Daidai da ƙa'idar da take a masallaci, masallaci baya halitta kafiri ya shigo shi. Innamal mushrikuna najisun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. Ba a yadda kafiri ya shigo masallaci ba, kowanne ne. Ba a yadda mai janaba ya shigo ba, ba a yadda mai haila ta shigo ba, ba a yadda masallaci ya zama wajen wucewar mutane ba, ba a yadda ba. To idan ta kama a ce musulmi babu wanda zai gyara masu lantarki ko ba wanda zai gyara musu lasifika sai an ne, to ya halatta an ne ya shigo masallaci ya gyara lasifika ya koma. Saboda shi addini musulunci addini ne mai sauƙi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. The same time, lokaci ɗaya, musulunci yana son ya nuna musulmi cewa kamar yadda aka sa ƙa'ida ta juma'a, juma'a tana wajaba ne a alƙaryar da take ta taƙarra bihimul ƙaryata ko ta taƙarra bihimul ƙaryatu. Alƙarya tana tabbata da mazauna wannan gurin. Malamai suka ce ko da mai aikin laptop ne, mai aikin kwamfuta ne ke babu, to bata cika ba. Wanda dai zai aikin kwamfuta babu, sai an je wani guri, to wajen bai kammala wajen juma'a ba. A zamanin da suna da malamansu, suna da sarakunansu, suna da makeransu, suna da wanzaman, suna da, suna da, suna da. To wannan shine ta takarra bihimul qaryatu. Saboda musulunci baya son musulmi su zamanto a rabkanannu, sun dogara da waninsu. Zamani yana wucewa yana shigowa, wannan fikirar ana son ta nuna a kwakwalen musulmi. Musulmi su zamanto masu shiga a harkokin ilimi kowanne ne, harkokin rayuwa kowanne ne, musulmi su shiga. To ba shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljannati. Wanda ya shiga wata hanya kowace ce Don neman ilimi kowanne ne, to Allah zai sauƙaƙe wa wanda ya bi wannan hanyar ta neman ilimi da wannan ilimin hanyar shiga aljanna. Ya gwari-gwari sai zamanto kai ilimin yaɗa labarai ka iya, manzon Allah ya karfafe ka je ka koyi wannan ilimin, ta kan wannan ilimin za ka shiga aljanna. To ai abin da ya sa idan babu masu yada labarai a musulmi, dole su bukace su daga kafirai. Idan suka bukace su daga kafirai, wani nau'i ne na tawaya tare da su. Musulunci ya zo ne domin me? Domin ya haɓaka ilimi. Shi ya zo da ilimi, saboda haka ba zai taɓa kulle ƙofar koyon ilimi ba ko neman ilimi. Kullum ya kamata a tuna wa Bahaushe da waɗanda suke da tunani irin na da. Bature da ya zo arewacin Najeriya, kuskure ya samu na sha'anin propagation, na yaɗa tsarin mulkinsa. Ya samu kuskure. Wannan kuskuren shi ya ja masa matsala da malamai, wacce har yanzu ake fama da wannan matsalar. Bature, abinda tarihin Najeriya ya nuna, ya soma zowa ne kudancin Najeriya. Kudancin Najeriya ba su da addini, anna ne. Kudancin Najeriya ba su da wani tsarin sarauta na a zo a gani, kara zube ne. Ba su da wani tsarin tattalin arziki na a zo a gani, saboda babu inda suke zuwa su kai kayansu. Amma arewacin Najeriya suna da tsarin addini, suna da tsarin kasuwanci, suna da tsarin mulki, suna da tsarin tattalin arziki. Domin tun kafin zowan Bature, Bahaushen arewacin Najeriya yake zuwa Akara, yake zuwa Bammako, yake zuwa Salo, yake zuwa, yake zuwa, saboda kasuwancinsa ya bunƙasa. To saboda haka da Bature ya zo a can, sai ya haɗa malaman mishau da malaman ilimi waɗanda ba su san addini ne ba, suke cewa ilimin zamani. Eh? Waɗanda ba su da ilimi na addini, ba su san tarihin ilimi a addinin Musulunci ba, su ne suke cewa ilimin zamani, saboda iyakar karatunsu kenan. Amma tabbatacciyar magana, Musulunci shine wanda ya zo wa duniya da ilimi, saboda ilimi da shi ake ci gaba. Ɗan adam idan bayi da ilimi, bayi da zai ci gaba. Na sha ba da misali cewa Annabi Musa ya riga Annabi Muhammad zuwa, Annabi Isa ya riga Annabi Muhammad zuwa, Annabi Nuhu, Annabi Dawuda, annabi duk annabawan nan, saboda ba su zo da ilimi ba, yadda suka samu duniya haka suka tafi suka batta. Amma manzo Allah da ya zo da ilimi, ya zo wa duniya da ilimi, sai ya zamanto kafin ya tafi duniya ta samu ci gaba. Kuma da ya bawa al'ummarsa ilimi, sai ya zama duniya kullum ci gaba take. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa sunnati. Na ban muku abin da in dai kuka riƙe shi, to a ce ina za ku bi, ba za ku taɓa tambayar haka ba. Littafin Allah da kuma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda addinin Musulunci shi ya zo da ilimi, Bature da ya zo sai ya haɗa ilimin boko da ilimin da yake da shi. Wannan ilimin, kamar yadda nake faɗa, ba Bature ya zo da shi ba. Ka bincika tarihi, za ka samu cewa Turawa da suka ga rigima da Musulmi da Yahuda da Nasara ba za ta yi ba ta agwabza, sai suka ce to mu rusunar da kai. Da suka rusunar da kai, suka zo suka kwashi ilimi wajen masu ilimi, suka bar ilimi inda yake. Da suka yi ilimin a wajen malaman Musulmi, ka bincika duk fannin da kake so, wanda ya burin ƙasa fannin malamin addini ne, ba malamin boko ba ne, ba malamin Turai ba ne. Ka bincika duk fannin da ka sani, Malamin addini shi ya burin kasu wannan fannin. To da suka zo suka iya, ana zaune zaman girmama juna, sai suka zo suka yi kofin ɗin abin da muke da shi na ilimi. Wannan fa magana ce doguwa. Suka juyi abin da yake a littattafanmu wanda malamai suka rubuta na ilimi da harshensu, da suka kai ƙasarsu, sai suka ce to a tada rigima, saboda idan ba a tada rigima ba, musulmi su za su mallaki duniya. Mota ta farko a zamanin Mu'awiya aka so mai yinta, agogo a zamanin Haruna Rashid aka so mai yin shi, harkar likita, harkar waye, duk abin da ka sani tarihi ya tabbatar da wannan. Sai rigima ta zo ta Tatar Almaghul. Da rigimar ta zo, aka zo aka ci ƙasashen musulunci da yaƙi, saboda ka san akwai mugunta. Musulunci shi ya zo da ilimi, an koya, an kwafa, an kai an ɓoye. To wannan na musulmin sai aka zo, idan aka ce tsakanin nan da waje kaza akwai gada ko sorry, akwai rami, to sai a ce a ɗauko laburaren littafan laburare kaza a yi ciko da ita a wuce. Tarihi ya tabbatar da an yi wannan. Idan babu mummunar manufa, don me za a yi haka? Da littafi aka rinka cikon ramu, aka rinka cikon ƙoramu, aka rinka cikon guraren da dawakai da 'yan ƙasa za su bi da littattafai. A lokacin akwai laburaren da take da littafi miliyan, da hannu aka rubuta shi. Saboda me? Saboda idan aka bar musulmi ba ilimi, to ta haka za a iya mallakar su, ta haka za a iya juya su, ta haka za a iya nuna musu an fi su. To waɗannan mutane da suka zo a nan arewacin Najeriya, sai malamin mishau ya shiga ya karantar da yara, malamin lissafi ya shiga, malamin turanci ya shiga, malamin administration ya shiga. Malamanmu suka je suka zuba ido suka ga abin da suke, sai suka ce la, ga wani abu kamar ilimi amma ba ilimi ba ne, ga wani abu mai kama da ilimi amma ba ilimi ba ne. Saboda shi ilimi al'adarsa idan ka same shi zai baka jin daɗi na duniya da na lahira. Amma wannan abin da suke koyarwa, in aka tafi a haka za ka samu jin daɗi na duniya amma ban da lahira. To saboda haka ba ilimi ba ne, wani abu ne mai kama da ilimi. To lokacin Hausa tana da ƙarfinta, tana da gafinta, sai ne ce to ai wannan abin boko ne. Abin da ke boko a wajen Hausawa, Hausawa manoma ne. Idan Bahaushe yana noma amfaninsa ya kai, to sai biri ya zo ya rinka ci, biri ya zo ya rinka ɓanna, tsuntsaye su zo su rinka ɓanna. To sai a samu wani tsumman riga, sai a samu wani ice a yi masa abu haka kamar kafaɗu, sai a rataya masa tsumman nan. To idan biri ya zo sai ce mai gonan na nan. Kaga saboda mai shi biri yana ganin ga wani abu mai kama da mutum amma ba mutum ba ne, dan bai sani ba ne. Sai aka sa wa abun boko biri ko biri boko, biri boko. Malam Abdulkadir, biri boko za a ce ko? Yawa. To sai aka sa masa wannan abun biri boko, sai aka sa wa wannan karatun na me da Bature suka zo da shi boko, ma'ana boko biri, ma'ana kamar yadda ka san biri yake ɗaukar mai gonan ne, to haka nan wanda bai san amfanin ilimi na sosai ba zai ɗauki wannan yana da amfani. Saboda an haɗa ɓanna, an haɗa guba da abinci, kaga halaka ce. An haɗa guba da abinci, halaka ce. Amma wannan ina fata mu lura da cewa ko kusa ko nesa musulunci baya da suka akan ilimi, domin ko shi ya kawo ilimi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabin da aka so magayawa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, Khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan shine asalin ilimi, ita ce babban ni'ima da Allah ya baiwa duniya saboda zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo mata da ilimi. To saboda haka musulunci idan ya ce kada a yi kaza, to al'adar sake nan sai ce to a aje mutum da makulli, idan wanda ya matsu ya zo sai a buɗe masa ya shigo. Zan ƙara baku misali a wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala cewa faman shahida minkum shahra falyasumhu, wanda duk yake da rai da lafiya aka ga wata kawai ya tashi da azumi. Ba kulle ƙofa ba? An kulle. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, wanda duk yake da rai da lafiya ya samu tabbas an ga wata, wanda yake shugabantar musulmi ya yadda da ganin watan, ya ba da umarni a ga watan, to kawai ya tashi da azumi. To an kulle ƙofa. To amma bara ka ji hikimar musulunci ta a aje mutum da makulli. Matafiyi wanda tafiyarsa ta kai kilomita 88 ko mil 48 ya zo ya ce to ni wannan abu ban san yadda za a yi ba, an ce kowa ya azumi, to ni yanzu gashi halin tafiya nake, yanzu in na ce zai azumi yanzu ya za a yi wannan abu? Ya za a yi? Dan Allah ba kowa kusa, tambaya nake yi. Ya bubbuga, ba shi ya kawo kansa ba. Lafiya mal, a wallahi to ai ni an ce ne kowa ya tashi da azumi, to kuma ni gashi ina cikin halin tafiya, idan na zan azumin nan wallahi kila ma in mutu. To yanzu me kake so? A ni dai so nake yin bayani, gaskiya ni da wahala a wajena. To shikenan, je ka ka ci abinci, in aka gama azumi karama. Abun bai amfani ba? Barin mutum da makulli a ƙofar da aka kulle bai amfani ba? Mace mai ciki ta taso, to ni wannan abu an ce duk wani gani da raina da lafiya ta, an ga wata, tabbas an ga wata, za a tashi da azumi, to ni kuma wallahi yanzu cikin nan runkui runkui yaron nan idan ba na cin abinci wallahi kila ma ya mutu, kuma ni kaina idan ba na cin abincin nan wallahi tallahi rayuwata ni dai wallahi gara in je in tambaya. Ta zo ta buga ƙofa, kai wace ce? Wallahi maganar azumi ce da aka ce wallahi musulunci, to shine na zo in ji yaya wannan abu. To menene ba za ki yi ba ne? A'a wallahi ba zan yi ba ne, ai ban da lafiya ne, ina ɗauke da ciki, yau haihuwa ko yau ko gobe, to abin nan ba zan iya ba. To ba za ki iya ba, to shikenan je ki ki ci abinci da rana, in an kai azumi ki ciyar, to kuma an gama kirama. To ai na gode, ai haka yayi kyau ne, wallahi na ji daɗi. Aje makulli da mai tsaron ƙofa bai yi ba? To haka hikimar musulunci take. Saboda haka duk abin da musulunci ya ce a yi, in kaga an samu wahala wajen yin sa, ɗayan abu biyu aka samu, ko dai ba a fahimci musulunci ba, ko kuma an sa wata buƙatar rai, to sai abin ya canja daga umarnin Allah. To wannan ita Tan'imu guri ne da Allah ya sa ya shigo cikin iyaka wacce Annabi Ibrahim ya zana wa duniya cewa nan ne inda za a soma yin aikin haji ko kuma umra. Haddasana Aliyun, Aliyu ya zantar da mu dan Abdullah. Haddasana Sufyan, Sufyan ya zantar da mu, an Amr, ya karɓo daga Amr. Sami'a, ya ji Amr dan Ausu yana cewa an Abdurrahman bin Abubakar, Abdurrahman dan Abubakar Allah ya kara masa yadda, akhbarahu, ya gaya masa, annan nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, amarahu, ya umarce shi, an yurdifa Aisha, ya dora Aisha akan raƙuminsa, wa yu'ammiraha, ya yi mata jagora wajen umra. Anan an yu'ammiraha magana ce guda biyu, ya raka ta saboda 'yan Makka ce, ta san yadda ake umra, saboda haka ya raka ta. An yi amiraha, A'a, yayi mata jagora yayin da za a yi umran. Ka san da hajji ta da da ake da ita, ka san akwai mutane lokacin Saudiya ba ta da yalwa, kuna zowa dama sababbin alhazai ko ya umra za su tarbe ku, kowaye kai sai ka samu malamin da zai ma jagora. Akwai ana ba da labari ake cewa wani malami ya ce da wani ya ce, a ai ni ba sai an man jagora. Ce kai malam, ko dan ashir ne kai, in ka zo nan Maka sai mun ma jagora. Lokacin magana ce ta ba hali, ba a da kuɗi, Maka ba ta da yalwa. Saboda haka malaman suka bukatu da sai sun yi wannan. Amma da Makka ta samu yalwa, man fetur ya samu, kuma Allah ya ba su sarakuna masu daɗewa suna sarautar. Saboda ka san shi shugabanci yana da wani abu, wato idan shugabanci ya zamanto kai ne na dindindin, to in ka cika ƙoshi kuma sai me? Duk haɗama ka ka iba ka aje, ka yi waye, ka aje, ka sai wannan, ka aje duk, to tunda dai ba kai ne za ka fita ba, to kuma daga nan me? Ba sai kuma kai mutane aiki ba? Sai ka haƙura, sai ka haƙura kai wa mutane aiki. Amma idan ya zamanto mutum ya zama harka akwai tenuwa, to akwai matsala, akwai matsala. Shi yasa Bature ya ƙaƙaba mana wannan demokuraɗiyyar. Saboda me? Idan aka ɗora mutum kan kujera, Allah Allah yake kafin tuniyar su ta wuce ya wabci abin da ya wabta. Saboda haka in ya tafi, kowa kuma ta fanjama fanjam. Amma su ai ba haka suke yi ba, ba haka suke yi ba, amma suka zuba mana ido mu muna yin haka saboda a ci gaba da shugabantar mu. Yanzu kai Najeriya da Allah ya taimake mu, shugabannin da suke shugabanci a ce kowa Najeriya ce da ɗan Najeriya a gabansa, wallahi sai mun sa ɗan Ingila shara a Najeriya. Ba neman kuɗi yake ba, wallahi sai ya zo ya nemi aiki a Najeriya a bashi, a ce ai Najeriya ai can ake da aiki. To amma da ba a yi haka ba, sai zama ba a samu haka ba. To lokacin Saudiya, ni na san na so ma zuwa, afuwan da Allah, na so ma zuwa Saudiya 1976. Wallahi kwanonin Saudiya ko tafiyan maciji bai kai shi kwana ba, titunansu ba halin da za a fasa dutse. In ka zo ka ci abinci wajen masallaci da cin abinci, in ka ci abinci za a dan san ma ruwa, amma wallahi kowaye kai ba za a baka ruwan alwala ba, sai dai ka saya. Allah ya zo ya gusar da wannan, aka gyara tituna, aka waye wajen Zamzam, wajen harami din na wajen Kaba ko tsakuwa ce, tsakuwa ce, kowa zai zauna kan tsakuwa zai zauna, in yana da shimfiɗa ya sa. Akwai masu kullu, su ne za ka ba da riyal, ana ɗan kakkaɗa haka, in ka ba da riyal sai a ɗan ɗiso maka Zamzam, sai ka sha sai ya wuce. Allah ya raba mu da talauci, Allah ka yalwata mana yalwa wacce take mai amfani. Yanzu wannan abin duk ya zama labari, ya zama labari. Kullum ƙara asar na yalwa ƙara bayyana yake. Ha? Eh, saboda ilimi, ilimi dama da ilimi da dukiya, wa'annan annabi ne ya zo da su. Amma Malam Abdulkadir, na taɓa tuna mana haka ko? Yawwa, shi ke nan ko ya yi kyau Malam Abdulkadir, ba sai an sake faɗa ba. A'a, sai dai da yake ba ka zama Alhaji Umaru, amma masu zama ai irin su Malam Abdulkadir ai sun riƙe. Akwai ran da Abid Darda'i, sahabin manzan Allah ne, ya dawo daga wata ƙasa, ya zo da kuɗi na daular musulunci, kuɗin masu bala'in yawa ne. Da ya zo da su, mutane aka samu labari aka ce ai Abu Darda'i ya zo masallacin manzan Allah. Da ya sallama sai ya ga ba masa katsinke. Manzan Allah ya murmushi, ya ce kun ji Abu Darda'i ya zo? Kuka ce manzan Allah wallahi mun ji ya zo. Ya ce to kowannen ku ya yi burin abin da yake sa ran zai samu, zai samu sama da haka.
Kowa ya burin abin da yake sa ran ya samu, zai samu sama da haka. Wannan al'ummar tawa, wallahi ba talauci nake tsoron maku ba, ba na tsoron maku talauci. Abin da nake ji muku tsoro, Allah ya tumbuɗo muku da dukiya ta ku shagalta wajen tattara ta, kamar yadda waɗanda suka gabace ku aka turo musu dukiya suka shagalta da tattara ta, suka bar Allah da annabi, ta halakar da su. To ina gudun kuma kada ta zama ita za ta halakar da ku. A nan mai manzo Allah yake son ya nuna mana? Yana son ya nuna mana cewa dukiya ni'ima ce. Idan Allah ya ba mutum dukiya ba ta raba shi da Allah da annabi ba, ba ta raba shi da yi wa Allah da annabi aiki ba, to ni'ima ta tabbata, ni'ima ta cika. Amma idan tara ta ya shagaltar da mutum ga barin Allah da annabi da yi wa Allah da annabi aiki, to ta zama musiba, ta zama halaka, ta zama yar uwar halaka. Abu na biyu, abin da annabi yake so mu fahimta a nan gurin, al'ummarsa an ɗauke masu talauci. Yawwa, an ɗauke masu talauci. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibril ya zo masa. Da ya zo ya yi tambayi manzo Allah, me musulunci? Ya ce kaza. Me imani? Ya ce kaza. Me ihsani? Ya ce kaza. Ya ce to me alamar tashin kiyama? Yaushe za a yi tashin kiyama? Ya ce a'a, wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Sai mala'ika Jibril ya shiru, ya ce to me alamar ta? Ya ce alamar ta an talidal amatu rabbataha, mace ta haifi, wato baiwa ta haifi sarki, baiwa ta haifi sarki. Yawwa, wasu malamai suka ce a'a, ba wannan ne annabi yake nufi ba. Yana nufin yadda mace take wahala wajen ɗanta, in dai yana da mutunci, to bai kamata a ce ya girma a gabanta ba, bai kamata a ce shi babba ne a gaban babansa ba, in dai yana da mutunci. Yadda ta wahala a kansa, fitsarinsa, kashinsa, ta ya hana ta bacci, wanki, waye waye waye, har ya girma. To in yana da mutunci, duk lokacin da ya je gaban babarsa ya durƙusa, ya yi ladab, ya san yana gaban manya. Manzo Allah ya ce to zamani zai zo za a samu yaran da su sun ɗauki iyayensu su ne bayinsu. Iyayensu su ne bayinsu, su ne sarakai. Kaga kenan mace ta haifi wato sarkin ubangijinta. Maganan ta fito? To akwai malaman da suka ce wannan shine ma'anarsa. Saboda haka mutumin da yake da uwa tana raye, wallahi yana da matsala, in dai ba ya ba a hankali ba. A duk lokacin da ya ga cewa uwarka a bikiyar kafaɗa da kafaɗa ka ce, to ka gama yawo. Ko kai waye, uwarka abin da ake so ladabi, kai mata biyayya, to shine cin ribarka. A yau a haka ake yi? Za ka ji ana to aikin kin san shi Alhaji, Alhaji aikin san shi sai abin da yake so. Ka kaɗe, billahi lazi, duk kuɗinka, duk sarautarka, ya kamata uwarka ta zamanto ita ce kotun ƙarshe. Duk abin da uwarka ta ce, ka ce hajiya an gama, saboda neman albarkarta. Amma uwarka ta dinga shayinka, tana uwarka ta zama bafadiya, sai ta yi maka fadanci, za ka yi mata abu ko za ka yi wani abu, ka kaɗe wallahi, ka shiga cikin an talidal amatu rabbataha. Manzo Allah ya ce wa antaral hufatal urata al'alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Duk wannan magana ce ta annabi cewa annabi ya albarkar annabi Allah ya ɗauke wa al'ummarsa talauci. Ya ce alama ta farko kenan Jibril. Alama ta biyu kuwa, mutanen da kai ka san su takalmi ba su da mutuncin da za su same su sa, da kafa suke tafiya, da ko juji ne da kafa za su taka shi. Kaya kuwa, kayan sawa, Kai da ganin su kasan tsirara suke, ba su da wata sana'a ta kirki sai a sako. A sako da akwai abin da ake cewa a sako, dabbobi ne kawai za a sako su je su kiwo su dawo a biya su, gobe ma a sake. Ba su da wata sana'a sai wannan. Amma idan tafiya ta tura, za ka ga Allah ya turo masu kuɗi na fitar hankali, suna gashesheniya a kan gini mai tsawo. In mutum ya wuce ya ga gini hawa 5, 10, na yi wannan, a ce ai na nawa ne Alhaji, a ce aikin banza, shi ɗin mai yaushe ya kuɗi. Kai ina injiniya, a zana man hawa 15 ko 20, me aka yi wani har mai kuɗi ne? Saboda haka, saboda wane ya yi, yana son ya nuna kuɗin fa sun zauna. Shi yasa Bahaushe a jarrabawarsa sai ce wanda ya samu kuɗi ƙasa ta nuna. Malam ba haka Bahaushe yake cewa ba? Haka yake. To yanzu jama'a, mu gangaro layi na nuna wa Allah godiya da kuma ƙin nuna wa Allah godiya. Ai biyu ne: ko dai a fahimci yadda lamarin yake a nuna wa Allah godiya, ko kuma a shafa wa ido toka a ci gaba da yi wa Allah butulci. Jama'a, Sheikh Mutawalli Sha'arawi ya ce a yau a duniya in ka ga ɗan adam yana fama da yunwa, ba ta Allah da annabi ba ce, ɗan muguntar ɗan uwansa ce. Maganar ta fito? Akwai mai shakka? Yunwa ta Allah da annabi da aka shata, da za mu tambayi Malam Abdulkadir da sai ya gaya mana sunan yunwoyi da aka yi. Wannan ita ce yunwa ta Allah da annabi wanda ta kai har ɗan adam zai je rinka haƙar gurin tururuwa ana cin ciyawa don a rayu. Wannan abin Allah ya ɗauke shi, sai dai mugunta ta ɗan uwanka ɗan adam. Shi yasa na ce abinda za a gaya wa mutane, a ɗora mutane kan abin da annabi ya faɗa, kada a wuce. Wucewar lungu ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, kowane mu zai yadda Allah ya ɗauke tsumma. Akwai mai shakka? Allah ya jaddada wa Shehu Mai Hula rahama. Na ji shehi ya gaya man, yake cewa shehi ya ce akwai ran da ya taɓa zuwa masallacin Juma'a na Binni, ya tashi zai yi nafula, duk inda idan sai ya duba baya ba wanda rigarsa babu faci. Duk yawan wanda ya zo masallacin ba wanda rigarsa ba faci a baya, a cikin birnin Kano kuma. Allah bai ɗauke tsumma ba? Jama'a, an ko kyauta. Jama'a, yanzu ka zaga ka ga inda mutane suke gine-gine, me aka fasa? Me aka fasa? Ka duba titunanmu, cike suke da me? Cike suke da motoci. Gosulo ga yanan ma, shi yasa gwamna yake ƙoƙarin a ƙara gadoji saboda a samu sauƙin gosulo. Motocin nan ruwansu aka yi. To magana ɗaya za a yi, magana ɗaya za a yi. Wannan magana ita ce a ɗora al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kan abin da Annabi Muhammadu ya faɗa kawai. Rayuwa ta musulunci tana tafiya ne akan la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. Ɗan kasuwa a gaya masa ga abin da Allah ya faɗa, ga abin da annabi ya faɗa. Me annabi ya faɗa? Rahimallahu mru'an samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara, samhan idza qada wa samhan idza iqtada. Allah ya ji kan wanda idan zai sayar wa mutane da kaya, kowanne iri ne, kowanne irin kaya ne, ba sai na abinci ba, ba sai mineral ba. To Allah ya ji kan wanda in zai sayar wa mutane kaya yake rangwame, yake sassauci. Wanda duk ya gyara, Ya sani, wanda ya ɓata ya sani. Kai ka sayo kayanka, ka san abin da in ka sayar kayi rangwame, ka tausaya, kai ka san haka. Almar'u faqihu nafsihi, ba wanda zai gaya maka wannan sai kai. Maganan ta fito? Wa samhan idza ishtara, wanda shi ma idan zai saya ba zai ce sai ya kayar da mai saye ba, domin mai sayarwar sana'ar sace wacce Allah ya halitta masa. Shari'a kuma ta halitta riba, amma ta haramta riba. Idan abu ya kai ga gabnu, gabnu in akwai shari'a musulunci sai a tada cinikin. Ma'ana abin da ke gabnu shine ciniki na dukar hanci, a dakarwa mutum hanci saboda bai san abin yadda yake a kasuwa ba. To in ya zama haka sai shari'a ta shiga ta yi hukunci. To saboda haka idan da mai saye mai sayarwa zai tsaya a wannan maganar ta annabi, mai saye ya tsaya a nan, mai sayarwa ya tsaya a nan, wanda ake bin bashi shi ma abin da annabi ya ce, in ana bin ka bashi ka biya wanda yake bin ka bashi gaba ɗaya, banda biyan mugunta, ka rinka bashi kuɗin kaɗan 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 kaɗan, wai kada ya ƙaru, kai kana da dabara. Wannan ba daidai ba ne. Manzon Allah ya ce taurin bashin mai hali zunubi ne. In kana da hali lalle ne ka biya wanda yake bin ka bashi. In kana neman a biya ka bashi, kada ka hada da cin mutunci. Idan ka ga kuncin ya yi karanci, to sai ka yafe, ka yafe wanda kake bin bashi, sai kai ma Allah ya yafe maka. Akwai wani tajiri a zamanin da, a zamanin Banu Isra'ila aka yi shi. Da ya mutu sai Ubangiji ya ce wane ne ko ya ce ita ku kai shi, duk laifinsa mun yafe, a kai shi aljanna. Mala'iku suka ce Ubangiji me ya yi maku wannan? Ya ce ai da yana da rai yana gaya wa yaransa barwansa, to in kuka je karɓo bashi wanda kuka bai da hali a ɗan sassauta masa da Allah, kada a dinga tsanantawa. To saboda haka mu ma yau za mu sassauta masa. Dan Allah idan al'umma ta tsaya a nan wa zai kuka? Amma ni abin da ni na kasa ganewa, sai a zo a yi tala'antar 'yan kasuwa sun tsawaita sun tsawo. Wannan ya kamata in za ka yi magana zinil ƙaula, ka rinka auna magana, ka ɗora ɗan kasuwa akan abin da annabi ya faɗa. Kada ka bi yarima ka sha kiɗa, abin da mutane suke ta faɗa ya zamanto shi za ka yi ta faɗa. Ɗan kasuwa idan har Allah ya bashi, Alhaji Hassan kuma mu da alkulakunan da Allah karatu. Ɗan kasuwa idan Allah ya yalwata masa, wallahi mai bara akan hanya sai ya san an samu yalwa garin nan. Ɗan kasuwa in dai Allah ya yalwata masa, wallahi mai bara kai dabbobin unguwar sai sun san cewa lalle an samu yalwa. Ɗan kasuwa ɗaya abin da yake ɗauke da shi yana ɗauke yana ciyar da mutum sama da 100 ko ɗaruruwa yake ciyarwa. Saboda haka wannan in ka saita shi ya fahimci abin da Allah ya ce, ya fahimci abin da annabi ya ce, komai zai zama daidai. Amma in ka tunzura shi, menene tunzura? Duk laifi a ɗauka a ɗora masa, ko kuma so ake yi a'a yadda mishau suke yi su ma su rinka yi. Ya kamata mu gane cewa mishau suna da ƙungiyoyi na waje wanda suke samun taimako suke ba 'yan kasuwansu saboda propagation, a ja hankalin mutane wajen su dinga kula da mishau. Saboda haka in lokacin ya zo sai a ce a rage. Ɗan kasuwa zai je wajen limaminsa ya ce to ni kaza zan rage kaza, saboda haka jumlar abin da zan rasa kaza ne, a rubuta cek a bashi. Wannan shi ne. To mu 'yan kasuwanmu ba su da wannan, ba su da wannan. Amma idan misalin an samu wanda zai kawo wa 'yan kasuwa tallafi daga waje, su zo su ga cewa in harkar kasuwanci ta kama za ka rage kaza, ga riba normal da za ka ci to za ka rage, saboda haka mutane za su same shi ƙasa da yadda ya kamata. To ga abin da kai asara kaza ne, a rubuta cek a baka.
In aka samu wannan shikenan huta roro. Ko kuma a samu abin da ake cewa da shi a tsari na subsidy na control price da ake a duniya. Zama gwamnati take yi da masu kaya, sai ta ce wannan nawa ka siyo? Kaza na so shi. Nawa ne riba ka? Riba ta kaza ne. To ga kaza cikin riba ka, wannan ragowa mu ji ka sayar da shi kaza, al'umma ta samu sauƙi. Ba za a zauna lafiya ba? Saboda abin da yasa ake faɗar wannan jama'a, ake wannan bayanin, Larabawa suna cewa idza aratta an tuta'a fatlubil mustata'a. In kana neman ɗan adam yayi abin da kake so, to ka nemi abin da zai iya. Ya zan je in je Hong Kong ko in je Thailand ko in je America ko in je Germany in siyo kaya, ko kuma in je waje kaza in siyo kaya? Ni na san abin da na biya, ni na san abin da biya na revenue, ni na san abin da ya biya na dako, ni na san abin da na biya na store. Amma kuma a zo a ce da ni shikenan duk wannan in yi asararsa? Wannan hankali ba zai karɓi wannan ba. Amma idan me ka fahimtar da shi ga abin da Annabi ya ce, rahimallahu ru'an samhan iza ba'a wa samhan iza ishtara, to ka ɗora shi kan hanyar da zai zama alƙalin kansa. To sai ya kai saboda haka wannan wayu umiraha min at-tan'im, kaji ɗaya daga cikin yu'mirha, kamar yadda tsarin Saudiya ake da shi a da. Wayu umirha kuma me ya rakka ta. To duk yadda ka fassara shi yayi. Qala Sufyan, Sufyan ya ce a marratan sami'tu Amran, na ji Amru yana cewa kam sami'tuhu min Amr, wannan abin na ji shi sau shurin masaki daga Amr. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا عبد الوهاب ابن عبد المجيد عن حبيب المعلم عن عطاء حدثني جابر ابن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أهل وأصحابه بالحج وليس مع أحد منهم هدي غير النبي صلى الله عليه وسلم وطلحة، وكان علي قدم من اليمن ومعه الهدي، فقال: أهللت بما أهل به رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن النبي صلى الله عليه وسلم أذن لأصحابه أن يجعلوها عمرة يطوفوا بالبيت ثم يقصروا ويحلوا إلا من معه الهدي، فقالوا: إن ننطلق إلى منى وذكر أحدنا يقطر. قال عبد القادر يقطر. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما أهديت، ولولا أن معي الهدي لأحللت، وأن عائشة حاضت فنسكت المناسك كلها غير أنها لم تطب بالبيت. قال: فلما طهرت وطافت قالت: يا رسول الله، أتنطلقون بعمرة وحجة وأنطلق بالحج؟ فأمر عبد الرحمن بن أبي بكر أن يخرج معها إلى التنعيم، فاعتمرت بعد الحج في ذي الحجة. وأن سراقة بن مالك ابن جعشم لقي النبي صلى الله عليه وسلم وهو بالعقبة وهو يرميها، فقال: ألكم هذه خاصة يا رسول الله؟ قال: بل للأبد. حدثنا محمد بن المثنى، محمد بن المثنى حدثنا زنتدمو، حدثنا عبد الوهاب، عبد الوهاب يا زنتدمو دان عبد المجيد، عن حبيب المعلم، يا كربو daga حبيب المعلم. Malam Abdul Qadir, wannan to kaga yadda ake son a rubuta muallim, al-muallim. To ni ban san ko larabcin Yaman ne ya shiga mafi yawan mutanenmu ba, in za a rubuta muallim ba a sa alif da lami. To ban san, ka san su mutanen Yaman haka za ka ya muallim, to ba za a sa alif da lami ba. To kuma babu wani dalilin da ba za a sa alif da lami ba. Yawwa. Al-muallim an Ata'in, ya karbo daga Ata, haddathani Jabir ibn Abdullah, Jabir dan Abdullah ya zantar da mu, Allah ya kara masa yadda.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a halla ya yi harama wa ashabu, shi da sahabbansa, bil hajji, da hajji, wa laysa ma ahadin minhum hadiyun, ba mai abun yin hadaya a cikin su, ghairu nabi sallallahu alaihi wasallam, in ba manzon Allah ba, wa Talha, da sai Talha. Wa kana Ali, Sayyidi Ali, qadima min al Yaman, ya zo daga Yaman, wa ma'ahu al hadiyu, ya zo da hadayarsa. Fa qala ahlaltu, sai ce na yi harama ne. Da manzon Allah ya ce to kai Ali, me kai harama da shi? Sai ya ce a halaltu, na yi harama bima a halla bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na yi harama da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya harama da shi. Wa annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, azina, yayi izini, li ashabi, ga sahabbansa, an yaj'aluha, su sanya ta umratan. Wannan wai kai wa ka ba wannan wali? Wannan na mine ne? A to ba sai ka kawo ba. Zaki ɗauki wannan da Allah. Na'am. Wannan wajen Malam Abdulkadir ina son a lura da shi. Wa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Allah azina li ashabi, ya izini ga sahabbansa, an yaj'aluha umratan, su sanya wannan hajin tasu da suka yi niyya ta zamanto umra. To wannan maganar malamai suke cewa wannan a wannan shekarar kawai aka yadda a yi haka. Saboda mi? Saboda duk mutumin da zai zo ya aikin haji ya kamata ya yi niyya daga wajen niyya. To daga idan ya yi niyyar, to daga nan kuma sai wa atimul hajji wal umrata lillah. Yawwa. Amma a ce sai ka zo ne ka zo ka canja niyyarka, to wannan malamai suka ce ba zai yiwu ba. Abinda kai niyya, in kai niyyar tamattu'i to tamattu'i, in kai niyyar ifradi ifradi, in kai niyyar qirani qirani. To amma abinda wannan hadisin yake nuna mana, da suka zo ne manzo Allah ya ce su canja niyyar tasu ta koma wata niyya. To shi yasa wasu malamai suka ce to wannan an ce an yi shi ne a wannan lokacin kawai, amma waccan ka'ida ta idan za ka yi niyya to ka san kafin ka zo miƙati ka san me za ka yi niyya. Yawwa, ya zama kuma abin da ka yi niyya to wa atimul hajji wal umrata lillah. Idan umra ce to a cika ta, idan hajji ce a cika ta, idan hajji da umra aka yi niyya a haɗa su a tafi da su gaba ɗaya, amma ba a sauke ɗaya ba. To na'am.
Yana halatta kenan mutum tun daga gida zai iya yin niyya ba sai ya je miƙati ba?
A'a, baya halitta, baya halitta. Ai shi yasa ake cewa da mai aikin hajji maniyyaci, amma kuma in ya je sai a ce mai harama, akwai wajen da zai harama. Kamar yadda idan mutum ya ɗauki buta zai tafi ban ɗaki zai alwala, ai niyyar sallah ya ko? To amma alwala za a ce yana sallah ne? Wannan niyyar ta isa? Ba zai yi niyya ba sai ya shigo masallaci ko ya tsaya inda zai sallah, ya tada iƙama, to a nan ne zai niyyar sallah. Saboda haka ba ya halitta haka.
Saraukallahu. Mazauna a can kuma fa?
Na'am?
Kamar baƙi waɗanda suka je can neman kuɗi suke.
Baƙi?
Eh, waɗanda kamar suke 'yan Najeriya sai suka je Saudiya neman kuɗi suke zama a can.
Sai suka yi me?
Mazauna can.
Eh.
'Yan Najeriya.
Eh.
To su kuma ya abin nan ɗinsu zai kasance?
A'a, su wannan ai ba a kansu ake magana ba. Saboda haka wannan ka aje tun aka zo wajen tambaya sai kai tambaya. Amma yanzu muna karatu ne, ba filin tambaya kowace bace. Yawwa. Faƙala ahlaltu, sai ya ce to, sai ya ce ahlaltu, na yi niyya ne. Da manzo Allah ya tambaye shi ya ce to kai da me kai niyya? Sai ya ce ahlaltu, na yi niyya, na yi harama ne bima ahalla bihi Rasulullah, da abin da manzo Allah ya harama da shi. To a nan na yi harama da abin da manzo Allah ya harama da shi. Zaka iya misali ku tafi daga nan, kai bako ne a Makka, baka iya aikin haji ba, kuna da jagora, Allah ya haɗa ka da a tim ɗin wani malami, sai ka ce akar makalla duk wacce kuka yi niyya ni ita zan yi niyya. Wannan yayi. To ai zai faɗa ya ce to ni abin da na yi niyya kirani na yi niyya, ko kuma ifradi na yi niyya, ko kuma tamattu'i na yi niyya. A akar makalla ni duk abin da kuka yi niyya ni shi na yi niyya. Ya halatta.
Amma dai wannan ana son kowane mutum ya san tunda abu ne kowa shi aka ɗora wa shi, to ka zaɓa ka gasa. Yawwa, amma in ka yi haka ɗin ba matsala ba ne. Wa annan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah azina, yayi izini li ashabi, ga sahabbansa, an yaj'aluha, su aikin haji suka zo yi fa, amma ba su da hadaya. Kaga kenan sun zo ne da kirani, shi kuma ba a kirani sai idan an tanadi kayan hadaya. Hakanan ba a tamattu'i sai idan an tanadi kayan hadaya. Yawwa, dan faman tamatta bil umrati ila alhaji ko famastaysara min alhadi, sai an tanadi wannan. To menene yake cewa? Azina, ya yi izini li ashabi, ga sahabansa, an yaj'aluha, su sanya ta umratan, umra. Kaga maimakon hajjin da za su yi su mai da shi umra. To amma abin da ya rage wanda malamai suka ce a iya yi, ka yi niyya ka zo cewa ka yi niyyar aikin haji. To da ka zo kai niyyar aikin haji, kai niyyar aikin haji kamar ifradi kenan, to muddin baka gama ɗawafi ba, to za ka iya kuturna umrar akai. Maganar ta fito? Shine suke cewa irdafi. Ka iya cewa kai da ma umra shi kenan, wannan za ka iya kai haka. To amma su maganar yau, su umrar hajjin ce aka aje, hajjin ce annabi ya ce su aje su yi umra. A nan hikima za ta fito daga baya. Amma kuma kada a manta ba su da kayan hadaya. Wannan shi yasa malamai suke cewa to wannan abin manzan Allah su yake banta da shi, ko kuma wannan shekarar kawai aka ce ai haka. Amma daga baya a hukuncin da aka zo aka tabbatar da shi shine abin da za ka yi niyya, in kai niyya sai ka gama, kamar yadda zai zo bayaninsa nan gaba. An yaj'aluha umratan yatufu bil baiti, sai tawafi, summa yuqassiru wa yahillu. To nan ma ga wata magana. Kawai idan suka yi tawafi su je su yi saisaye, su yi abin da ya sunansa, a su cire kayansu, su cire kayansu na harami. To wannan ita ma tana daga cikin maganar da malamai suke cewa ita ma a shekarar aka yi ta. In ma wasu sun tafi akan haka, to magana ce shaziya, a ce kawai ba za ka yi sa'ayi ba, ɗawafi kawai za ka yi, kuma a ce ka yi umra. Wane ne su mai kasu illa man ma'ahul hadis, sai wanda yake da hadaya, shi zai ci gaba da tsarin da ya ɗauko na me, na kirani. Faƙalu, sai suka ce nan taliku, to yanzu za mu tafi, wa zakaru ahadina ya ƙuturu, wasu mu suna fama da tsawon mai zama cikin harami, har ma sha'awa tana sa wato alƙalaminsu yana wato fitar da abubuwa na sha'awa. Kaga tsawon abin da ya sa, tsawon abin da ake duba idan aka ce kada, ko kuma abin da ya sa annabi ya ce su sauke ɗin, a sa kayan gida, a canja daga wancan zuwa wannan. To kaga a nan ina son yadda na karanta shi hakan ba haka na karanta shi ba jiya, kuma ina son wannan shine zai fi zama aswabu. Yawwa, amma insha Allah in na duba sauran niskoki zan sake mana bayani. Fa balagan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. To wannan maganar da aka yi, wannan jikarar, Malam Alqadir, Hausa nan ta fito? Jikara. Alhaji Hassan, wannan Hausa ta fito? Ha?
Wannan jikarar da suka rinka yi, to ai shine yar kusa kawai da an zo har dare ɗaya ne, dare ɗaya ne an gama sai a sauke harami, dare ɗaya ne sai a sauke harami, shikenan sai a shiga harkar abin da ake so. To amma idan aka kuskura aka ce a ifradi, to fa daga ran da ka soma, to fa sai ran da Allah ya sa kai ɗawafin ifada. To kaga wani ai in aka yi haka zai zama da wahala a wajensa. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai wallahi ni kai na dai da dai wallahi ba dan dai na riga na taho da hadiyan nan da hadayan nan ba, wallahi ni ma da tamattu'in zan yi. Na'am. Wa anna Aishata, sayyidatuna Aisha hadat, an samu wata ƙarin matsala, sai ta yi haila, fa nasakatal manasika kullaha, sai ta duk abin da ake yi na ibada annabi ya ce ta yi. Wannan mace idan aka tafi aikin haji ko umra, aikin haji dai idan ta samu haila, to wannan ba abin da za ta tsaya, ba abin da zai rage mata, za ta iya ta ci gaba da aikinta, sai dai abin da za a yi cikin masallaci ne kawai ba za ta yi ba. Yawwa. Ƙala ce falamma tahurat annaha lam tadub bil bait, ba ta yi dawafi ba. To wannan yana ƙaryata ko kuma yana ƙin yadda da abin da wasu ke faɗa. Akwai kuskure da akan yi cewa wai idan mace aka zo za a yi haila ta zo mata, za ta iya ƙunzugu ta shiga masallaci ta yi ɗawafi. Wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Mace wacce take haila babu zancen shiga masallaci a tare da ita, kuma babu zancen ɗawafi a tare da ita. In aka yi bai yi ba, babu shi. Kuma in aka shiga masallaci da haila an saba wa Allah. Sai dai duk abin da za a yi a yi na gyara, amma ba wannan ba. Amma abu ɗaya ne, dama ɗaya ce mace take da ita. Damar da mace take da ita ko ita ce, akwai magani da ake sha na hana hailar, ta iya sha. Wannan malamai sun ce tun lizimtarsa shi ke cutar da mace, amma dan ta sha lokaci ɗaya ta ya riƙe mata jinin ta je ta yi ibadata, wannan malamai suka ce babu laifi a cikin wannan. Amma lizimtarsa shine matsala, shine baya halitta. Na'am, sai wanne? Falan ma tsahura, da yayin da ta yi tsarki wa tsafat, to sai ta je ta yi dawafi na me? Na umra. To har ila yau kada ku ce na yi muku fifa iya koma baya. Akwai waccan kalima ta bilbaiti da ya faɗa, yaj'aluha umratan yatufu bil baiti thumma yuqassiru wa yahillu. A nan magana ce guda biyu, ɗaya na faɗa ban faɗi ɗaya ba. Ɗayar ita ce, a'a, ai shi adafi da wawi baya nuna tartibi. Yawwa, to saboda haka wasu malamai suke cewa a'a, sun yi ma'ana sun gama a tawafin bilbaiti, shi ma sa'ayi ana cewa da shi tawafi, amma dai shi abin da ya fi shuhura a ce a sa'ayu shi ne sa'ayi ya fi sa'ayu bai na safa wal marwata, abin da ya fi shuhura da shi kenan. Tawafi kuma ya keɓantu da tawafi bil baiti. Magana ta fito? To sai mu koma karatunmu. Aha. Wan talaka wa tafat bi fa qalat ya rasulullah, ya manzan Allah, a nan atantaliquna bi umratin wa hajjatin? Yace yanzu manzan Allah wannan lamari haka za a yi shi? Yace me ya faru Aisha, me ya faru? Tace to yanzu annabi, yanzu duk wannan kunzumin jama'a za su tafi, za a koma Madina, kowa da haji da umra, yanzu sai ni ce kadai zan koma da haji ba umra. Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda talaka bil hajji fa amara, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan take ce ina Abdurrahman, To kaga inda ake fahimtar adafi kenan idan ya zo da fa. Fa amara, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sai dai Abdurrahman, ya bashi umarni an ya kharuja ma'aha, ya tafi da sayyidatina Aisha ila Tan'im, zuwa Tan'im. Fa atamarat, sai ta yi umra ba'da alhajji, bayan hajjin da ta yi, fi zulhajji, a cikin zulhajji. Wa anna Suraqah ibn Malik, Suraqah dan Malik dan Ju'shamin, laqiya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, wa huwa bil aqabati, yana Aqaba, wa huwa yarmiha, wato yana jifa jamra ta Aqaba. Faqala, sai ce alakum hazihi? Sai yake tambayar annabi ya ce wannan damar taku ce manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce a'a, lil abad, har abada ne. Domin wannan ya saba wa tsarin aikin hajji na Larabawa. To manzo Allah ya ce a'a wannan. To wannan shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khuzu anni manasikakum. Aikin haji karɓaɓɓe a lura da yadda na yi a yi, ko kuma abin da aka yi na tabbatar, ko abin da aka yi na kore, to shine korarre. Yawwa. Wannan ina san mun karanta shi jiya, abin da malai yake ce annahu la miqata lil umrati liman kana bi Makkah illa tan'im. Mutane kar su ɗauka cewa Tan'im ne kawai wajen miƙati, a'a, Tan'im ta fi kusa ne, shi yasa manzo Allah ya ce aje da sayyidina Aisha a nan. Amma duk wajen da yake hillu ne zaka iya zuwa can ka ɗauko umrarka in kana buƙata. Babul i'timari ba'da al-hajj bi ghairi hadiyin. Wannan duk da za ta bayani akan wato yin umra bayan haji ba tare da hadaya ba. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا يحيى حدثنا هشام قال أخبرني أبي قال أخبرني عائشة أخبرتني عائشة رضي الله عنها قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم موافين لهلال ذي الحجة كو حجة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب أن يحل بعمرة فليحل، ومن أحب أن يحل بحجة فليحل، ولولا أني أهديت لأهللت بعمرة، فمنهم من أهل بعمرة ومنهم من أهل بحجة، وكنت ممن أحل بعمرة، فحضت قبل أن أدخل مكة، فأدركني يوم عرفة وأنا حائض، فشكوت ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال دعي عمرتك وانقضي رأسك وامتشطي وأهلي بالحج. ففعلت، فلما كانت ليلة الحسبة أرسل معي عبد الرحمن إلى التنعيم فأردفها، فأهلت بعمرة مكان عمرتها، فقضى الله حجها وعمرتها، ولم يكن في شيء من ذلك هدي ولا صدقة ولا صوم. حدثنا محمد بن المثنى، محمد بن المثنى يا زنتدمو، حدثنا يحيى، يحيى يا زنتدمو، حدثنا هشام، هشام يا زنتدمو، قال يتي أخبرني أبي، بابانا يا شيدا من، أخبرتني عائشة، سيدتنا عائشة تا شيدا من، قالت تتي خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muwafina li hilal zulhijja, muna tunkarar wato watan, muna tunkarar watan Zulhijja. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce man ahabba an yuhilla bi umratin, wanda yake so ya harma da umra, a fal yuhilla, to ya harma da ita. Wa man ahabba an yuhilla bi hajjatin, wanda yake son ya harma da haji, fal yuhilla, ya harma da ita. Walaula anni ahadaitu, ba dan na taho da hadayata ba, la ahlaltu bi umratin, da na wato yi harma da umra. A nan akwai abin da ya kamata mu lura da shi. Duk mutumin da ya karanta littafan fiqhu ya ga inda aka ce hadaya sai an shiga ita hillu kana ake yanka ta. To wannan maganar A gaskiya tana daga cikin maganar da ya kamata a yi duba a kanta, domin yadda yanzu alhazai suke da yawa, yadda suke baƙi a Makka, a ce sai ka zo da dabba ka kaje da ita Arfa, to ai abin wannan mishi mumkin in ji Laraba, ba zai yiwu ba. To saboda haka ɗayan abu biyu ne: idan dai har sai an je da ita can kana a zo da ita masaida, to su hukumar Saudiya waɗanda suke da alhakin yin haka, to suna yin haka. Idan kuma ba wai lalle ilalla ba ne sai an tsaya da dabbar a hillu kana a shigo da ita, to wannan shine abin da ya fi sauƙi, cewa muradi kawai a faman tamatta bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi, ko wanda ya hada aikin haji da umra ko kuma yayi tamattu'i ya ji daɗi a lokacin watannin haji, ma'ana yayi tamattu'i, to lalle ne sai ya ba da famastaysara min al-hadi. Zalika liman lam yakun ahlu hadir al-masjid al-haram. Wannan wanda ba dan Makka ba shine zai wannan, amma dan Makka baya buƙatar yayi wannan. Dan Makka baya buƙatar yayi wannan. Yawwa. To amma idan za a yi harama da haji, duk dan Makka da wanda ba dan Makka ba, wanda yake duk zaune a cikin garin Makka, to a Makka zai ɗauki harama ta aikin haji. Yawwa. Babu wani wajen da za a fita a ce sai an je can an ɗauko haramar aikin haji. A'a, a nan Makka za a yi harama. Kaga saɓanin umra kenan. Umra ɗan Makka sai ya fita ya je hillu ya ɗauko ta ya zo. Na'am. Faminhum man ahalla bi umratin wa minhum man ahalla bi hajjatin, wa kuntu mimman ahalla bi umratin fahidtu qabla an adkhula Makkata. Faqala, sai ce da'i umrataki, ya ce to ki manta da umrarki. To kaga wannan yana daga cikin kamar waccan magana ce, kamar waccan magana ce. Eh? Yawwa, saboda kaga a nan ita ta haɗa abu biyu, amma kuma ta samu wata gociya da zamiya. Shi yasa malam ya baiwa baban suna al-i'timaru ba'da al-hajj bi ghairi hadiyin. Ita hajji ta niyya, amen, umra ta niyya, to kuma umran nan ga yadda ta zama, sai haji ta shigo, aka tafi Arfa da ita. To ai kaga a nan ba ta da alternative, ba ta da abin da za ta sai dai kawai abin da Annabi ya ce za ta yi. Saboda haka Annabi ya ce to ki manta da umrar taki, kawai ki haji. To shine su malamai a nan daga ba suke cewa to idan an duba an yi aiki dai da nassi a wa atimul hajji wal umrata lillah, fa in wa in uhsirtum famastaysara min al hadi. In lalle in mutum ya harma da umra sai ya gama, ko ma me za a yi. Amma idan aka samu sabanin haka, to sai ya ba da fansa ta wannan rashin yin. To yau ga Aisha ta ɗauko umra ba ta samu ta yi ba, amma niyyar tana nan, to kuma gashi ta ɗauko haji. To shine manzo Allah ce to ki manta da ita umrar, ki ɗauki hajjin, tunda yanzu ita ake da dama za a yi. A wani kuɗi ra'asaki, ki kwance kanki, wamtashiti, ki taje shi, wa ahli bil haji, ki harama da haji. Maganan ta fito? To har ila yau wannan yana nuna mana abin da manzo Allah ya faɗa, alhajju Arafa. Arafa dai ita ce. To wannan da manzo Allah ya ce da ita harama za ta yi ko a'a wanka yake nufi na Arafa da za a yi?
To mahma yakun min amrin dai, a nan manzo Allah ya ce ita ta bar umrar ta yi harma da me? Da haji. Saboda haka a nan sai ta yi harma da haji. Fafa altu ce sai na aikata. Falamma kana lailatul hizba, yayin da daren lailatul hizba an koma kenan bil muhassabi wanzila, arsala ma'i Abdurrahman, sai aika man da Abdurrahman, fa ardafaha, sai ya goya ta, fa ahadat bi umratin, fa ahallat bi umratin, sai ta yi harma da umra, makana umrata, madadin umrata da ta yi da wacce ba ta yi ba. Faqadallahu hajjataha hajjaha, sai Allah ya wato tabbatar da hajjinta wa umrataha da umrarta, yadda kowa ya samu ita ma ta samu. Walam yakun fi shay'in min zalika hadiyun, amma kuma in an lura ba hadaya, babu wata sadaka, babu wani azumi. Yawwa. To wannan shi ma ran nan na karanta mana bayanin da malam yayi. Lam yakun fi shay'in min zalika hadiyun wala sadaqatun wala sawmun. Nafayu thalathati mushkilun. Kaji abin da ya ce. Nafayu thalathati, kora ɗayan waɗannan ababen uku, mushkilun, wani abu ne wanda yake dole a yi bayani a kansa, domin ya saba da ƙa'ida. Yawwa. Wa ujibu an zalika bi ajubatin azharuha anna hadha alladhi qalahu Hisham, abin da shi Hisham ya faɗa, huwa ma balaga huwa alimahu, abin da ya fahimta kenan, kuma abin da ya sanin sa kenan. Wala yalzamu minhu ma zikira fi nafsi al-amr, cewa a yi ɗayan waɗannan ababen uku to ba lalle sai an yi ba. Faƙar sabaka annabi sallallahu alaihi wasallam ahada anha. Kaji wata magana kuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mata hadaya cikin hadayar da yake da ita. Wannan wata magana ce. Wakila al-isharatu li tarkiha li amal al-umrati al-ula. Aka ce a'a, magana dai ana ishara ne ga barin umrar farko da ta yi, shi yasa ta tara ta ƙara wata umra. Wa idrajiha laha fil haji, da kuma hada umrar da hajin da ta yi, shi yasa manzo Allah ya mata waccan hadayar. Wa itimaruha ba'd al haji, umrata bayan haji, da kuma yin umrata bayan haji. Wa qala Ibn Khuzaima wa sasanahu Ibn Hajar, wa hadha al akhir huwa al ma'khuz min at tarjama. Wa innama lam yakun fihi damun kal mutamatti li'annahu lam yasqut fihi as-safar. Wato tafiya bata koru ba a kansa. To wannan dai kamar yadda na tunatar da mu, wannan ba a gaya masa akwai mutum ba wajen a gashi nan. A nan dole sai mutum ya tafi da cewa wannan wani abu ne wanda aka yi shi a lokacin kuma na shekarar. Yawwa, amma wa'incan ƙa'idojin guda uku, to in dai za a bi ƙa'ida nassin abin da tsarin abin ya bayar, to sai an yi. To amma da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya ce khuzu anni manasikakum, to wannan kuma shine mai komai. Babu ajril umrati ala qadrin nasabi. Wannan babu zai bayani akan umra, a ladata tana zuwa ne gwargwadon wahalar da aka sha. حدثنا مسدد حدثنا يزيد بن زريع حدثنا ابن عون عن القاسم ابن محمد عن ابن عون عن إبراهيم عن الأسود قال قالت عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، يصدر الناس بنسكين وأصدر بنسك، فقيل لها: انتظري، فإذا طهرت فاخرجي إلى التنعيم فأهلي، ثم ائتيانا بمكان كذا، ولكنها على قدر نفقتك أو نصبك. حدثنا مسدد، مسدد يا زنتدمو. حدثنا يزيد، يزيد يا زنتدمو دان زريع. حدثنا ابن عون، ابن عون يا زنتدمو، عن القاسم، يا كربو القاسم دان محمد، عن ابن عون، يا كربو daga ابن عون، عن ابراهيم، يا كربو daga ابراهيم، عن الاسود، يا كربو daga اسود. قال ya ce قالت عائشة، عائشة tace, Allah ƙara mata yadda, ya Rasulullah, ya manzan Allah, yasdurun nasu bin suka ne, yanzu mutane za su koma gida da ibada kala biyu, wa asduru bin sukin, ni kuma in koma da ibada ɗaya. Faƙila la, sai aka ce da ita, manzo Allah ya ce da ita, in tazri, ki haƙura, ki saurara, fa iza tahurta, idan kika yi tsarki, fa kharuji, ki fita, ila Tan'im, zuwa Tan'im, fa ahilli, wato ki harama da haji, sun ma'atina, ku zai ke mana, bi makana kaza, za mu jira ku. Ma'ana manzo Allah ya fitar da jama'a, sai ce to za ta jira, za su jira ta da ita da wanda ya raka ta, sai dai Abdurrahman. Walakin na ala qadr nafqati, yake to amma Aisha, ki sani fa wannan umrar taki ala qadr nafqatiki, gwargwadon ciyarwarki, auna sabaki ko kuma wahalarki. To a nan wato abin da ake so a yi la'akari da shi shine idan mutum ya je aikin haji, na farko aikin haji yana da alaƙa da abubuwa guda biyu. Na farko yalwa ta kuɗi, don in son samu ne in za a je aikin haji a je da kuɗi da yawa. Yawa, saboda me? Saboda Allah ya gayyaci mutane. Wannan gayyata da aka yi masu suna buƙatar buƙatu kala-kala. Yanzu kaga abin farko da Allah ya shirya saboda izina da baƙin da ya gayyata, sai ce maganar hadaya. Hadaya aka ce raƙumi ya fi rago, ya fi sa, ya fi rago, ya fi akuya. Wannan a hadaya ne a Makka. Saboda mai? Saboda Allah ya tara mutane da yawa, duk yadda dai ta kace me, to kada a rasa abinci. Mutumin da ya tara jama'a, to babu abin da ke gabansa irin ya tare da abinci. In ba haka ba, to za a samu matsala a gidan, a jama'ar. Kuma idan ka fahimci musulunci, duk inda aka ce a yanka dabba, to ana jin jama'a za su zo gurin. Ka duba aƙiƙa da aka ce a yanka in aka haifa mutum ɗa ko ya, kaga an ce a yanka rago. Kaga idan mutum ya yi baƙi, kaga an ce mi a yanka musu dabba. Kaga sallah ƙarama, a mai sallah babba, an ce a yanka dabba. To duk inda ake jin dai jama'a za ta zo, to za ka ji an ce a yanka dabba. A nan ne malamai suke cewa a lura da kyau, idan mutum ya bi sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bi na tsanaki, zai samu malaman sira sun tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aqqa an nafsihi yawmal isnain. Manzo Allah ya yi wa kansa, ya yanka wa kansa rago ranar da, wato ranar Litinin. Aka ce to ai ba a canja wa mutum suna, amma me yasa aka ce rago? Saboda jama'a za su taru, ko ba komai ai idan ka san ranar da aka haifi mutum, za ka ce to wani ina taya murna, yau an Allah ya kawo mu wannan shekara, yanzu an samu shekara kaza kenan. Kaga ni'matul imdadi ba ni'matul ijadi ba. To balantana shi da duniya ya kamata ta taya kanta murna saboda an samar da shi. Maganan ta fito da kyau kuwa, Malam Abdulkadir? Eh, yawwa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wani abu, shi kansa ya soma tabbatar da shi manzon Allah ne. Ko? Shi kansa ya tabbatar da shi manzon Allah ne. Saboda haka kuma ya tabbatar da shi ni'ima ce da Allah ya bayar. To don me kuwa ba za a nuna wa Allah godiya akan wannan ba, akan ni'imar da Allah ya bayar da shi kuma Allah ya bashin? Magana ta fito? Malam Alƙadir, magana ta fito? Eh? Magana ta aka an nafsihi yawmal ithnain. Manzon Allah ya yanka dabba da zimma cewa ta sunansa ce. Maganar farko, in aka ce an yanka dabba, ana expecting din mutane za su zo ne. Saboda haka wannan ya nuna taron maulidi da ake yi wani abu ne wanda yake da halacci. Sannan kuma bayan halaccinsa, a shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni'ima ce da Allah ya ba halitta. Saboda haka ya yanka wannan saboda nuna godiya ga Allah akan abin da Allah ya yi masa, ya yi wa al'umma. Saboda haka a yanka wata dabba don wannan nuna godiyar, to abu ne mai kyau. Domin shi ma wanda Allah ya ba shi ɗa ko ya, ai yana yanka dabban ne saboda nuna godiya ga Allah. Maganan ta fito? To. Amin, amin. To sai wanne? Na'am.
A ƙarƙashin wannan,
Na'am.
da za ta afku ko tana afkuwa ma ta afku a baya.
Na'am.
Irin abubuwan da suke afkuwa
Eh.
wajen canjin suna.
Na'am.
To da mutum zai nemi a canja masa suna, za a ɗora masa cewa sai ya sake yin wani yanka ko kuwa a'a, ba dabbar da zai sake yankawa na da can an yanka masa tasa?
Eh. A'a, ai shi yanka dabba, malam Abdulkadir, ai yanka dabba mustahabbi ne, mustahabbi ne. Kuma idan mutum zai canja suna, baya buƙatar a ce sai ya yanka dabba, don manzo Allah sallallahu alaihi ya canja wa wasu suna, amma bai umarce su su yanka dabba ba, kuma bai yanka musu dabba ba. Yawwa, saboda wannan wani abu ne wanda ake yin shi saboda nuna godiya ga Allah, amma ba wai wani abu ne wanda ya zamanto lalle ilalla. Yawwa, to wannan shine. Na'am, to sai ne. To wannan manzo Allah ya ce fa iza tahurta, idan kika yi tsarki, fakhruji ila tan'imi fa ahilli summa atina bi makani kaza, walakinnaha ala qadri nafqatiki wa nasbiki, ala qadri nafqatiki wa nasbiki. Aikin haji, idan ka je aikin haji ka bata, ka kai bakin ciki, kwakwa za ka ci ta, amma kuma za ka samu lada da yawa. Hajin bara wanda bai bata ba to ba su da yawa. Hajin bara ba, ai wanda bai bata ba su da yawa. To ala qadri nafqatiki, har ila yau idan mutum ya tafi aikin haji, ana son ya tafi da kuɗi mai yawa. In yana da kuɗi mai yawa, ya yi amfani da wannan damar wajen taimaka wa jama'a, wajen sai musu abinci ne, wajen sai biya musu kuɗin mota ne, wajen mene, duk wannan abun wajen samun riba ne. Kada ka ce wai sai ka san mutane, a kawai da kaga mutane yan jigari jigari ne, ka ɗan ɗara su, sai ka ce kai mai direba, nawa ne kuɗin nan, kuɗin motar nan? Ce kaza in ce ai na biya muku, shikenan, ai mana addu'a. In babu kuɗi ai haka. Ko kuma a je wajen cin abinci kawai shikenan sai ka biya wa mutane. Balantana a ce ga wanda Allah ya jarrabe shi kuɗin sun faɗi, ko kuma an masa 419. To duk wannan sai a daure irin wannan, sai a tattaimaka.
Wani ya iya wani hadiya ya.
Eh?
Wani ya iya biya mutum kuɗin hadiya hadaya.
Me zai hana? Me zai hana? Za ka iya ka ce mutum Wani ga da Allah fan 5, amen, riyal 1000, a je a yi hadaya. Riyal 1000 a ce a je a yi hadaya. Ya yi kyau wannan zakiru, wadai a iya yin wannan. To saboda haka dai mutumin da ya wahala a aikin haji, ladarsa ba za ta zama ɗaya da wanda bai wahala ba. Hakanan mutumin da ya kashe kuɗi a aikin haji da yawa, ladarsa ba za ta zama ɗaya da wanda bai kashe kuɗi da yawa ba. To saboda haka anan ya kamata a faɗakar da alhazai, musamman dai na Najeriya. Alhajin Najeriya wani bai zai makala kuɗinsa, abinci ma ba zai ci ba, jira yake a ga ina ne sabil take, ya juga a guje. Ka ga mutum mai hali a Najeriya, amma in aka yi layi na sabil sai ka gan shi na sadaka, sai gan shi ya shiga layi. Ai bai dace ba wannan. Ka bawa waɗanda suke mana ba su da abin, ka bawa waɗanda suke mana ba su da godiya daga Allah irinka, amma sai ga sun dankara a guji wallahi a tsaya a layin. Ko maza da mata, guzurin da ake tafiya da shi ba wai na sayo kaya ba ne, a'a, guzuri ne na a ci abinci mai kyau, a sha abu mai kyau, in akwai nisa tsakani a shiga mota. Wannan shi yasa ake tare da wannan kuɗin. Amma alhajin Najeriya wasu ba san haka ba. Wannan kuɗin za a aje su, kai in ma ta ɗauro wani alhajin sai ce to ai ni dai gaskiya ni dai sai dai in yi azumi. Yaya, me yasa? To ai ni wallahi kuɗin ne na sun ƙare. Amma in ka je ka duba jakarsa ya cika ta da kaya. To duk wannan bai kamata ba. Ya kamata alhazai su gane kuɗin da suke tafiya da su na cin abinci ne mai kyau, na shan abin sha ne mai kyau, na hawa abin hawa ne, da kuma wajen hadaya. Yawwa. To wannan malam ya tantauna akan wasu tuka a nan da ya ce walakin na ala qadri nafaqatiki aw nasabiki. To shi aiki sai yake cewa yanzu kawo misali, idan ka ɗauki mutumin da ke Makka zai je aikin haji da mutumin da ke Najeriya, wa ya fi shan wahala? Na Najeriya. To kaga maganar ma tun daga nan ta fito fili, tun daga nan ta fito fili. Yawwa, Allahumma sai dai ya ce idan abu ya zama na fadala ne, to wannan ba za a kawo wannan kiyasin asabu. Kawai meye na fadala? Kamar a ce daren Lailatul Qadari. Yawwa, wannan kawai in dai ka samu kayi to shi kenan yayi, gwargwadon abin da ka samu da shi za a baka. Yawwa, ba za a ce gwargwadon wahalar ka ba. Magana ta fito? Tunda ba za ka iya kwashe abin ba duka. Amma wannan za a samu abubuwa na wahala kala-kala, kamar misalin ka ɓata, kamar misalin ka ga wani ya ɓata kana so ka ji da shi, kamar misalin ka rasa wajen kwanciya sai hanya, ga yanan dai, ga yanan dai. To shi ne. Amma abin da yake na fadala ne kamar nafila a Makka, to wannan darajar ta tsaya a nan. Babul mu'tamir idza tafa tawaf al-umrati thumma kharaja hal yujzi'uhu min tawaf al-wada'i? Tambaya ake yi. Mai umra idan ya dawafi, dawafin umra ya fito, ya ishe shi ba sai ya yi dawafin wada'i ba? To akan haka za a tantauna. حدثنا أبو نعيم حدثنا أفلح ابن حميد عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم مهلين بالحج في أشهر الحج وحرم الحج، فنزلنا بسرف، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: من لم يكن معه هدي فأحب أن يجعلها عمرة فليفعل، ومن كان معه هدي فلا.
وكان مع النبي صلى الله عليه وسلم ورجال من أصحابه ذي قوة الهدي، فلم تكن لهم عمرة، فدخل على النبي صلى الله عليه وسلم، فدخل علي النبي صلى الله عليه وسلم وأنا أبكي، فقال: ما يبكيك؟ قلت: سمعتك تقول لأصحابك ما قلت، فمنعت العمرة. قال: وما شأنك؟ قلت: لا أصلي. قال: فلا يضرك، أنت من بنات آدم، عليك ما كتب عليهن، فكوني في حجتك، عسى الله أن يرزقكها. قالت: فكنت حتى نفرنا من منى فنزلنا المحصب، فدعا عبد الرحمن فقال: اخرج بأختك الحرم فتحل بعمرة، ثم أفرغ من طوافكما وأنتظركما ها هنا. فأتينا في جوف الليل، فقال: فرغتما؟ قلت: نعم. فنادى بالرحيل في أصحابه فارتحل الناس، وما طاف بالبيت قبل صلاة الصبح، ثم خرج موجها إلى المدينة. حدثنا أبو نعيم، أبو نعيم يا زن تدمو، حدثنا أفلح، أفلح يا زن تدمو دان حميد، عن القاسم يا كربو daga Qasim، عن عائشة يا karbo daga Aisha، Allah ya kara mata yadda. قالت tace: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muhillina bil hajji, mun yi harama da aikin haji, fi ashhurul hajji, a cikin watannin haji, wa hurumin, da kuma alfarmarsa, da alfarmar aikin haji. Fa nazalna bi Saraf, muka sauka a wani guri da ake cewa shi Saraf, Sarafa. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce ga sahabbansa: man lam yakun ma'ahu hadiyun, wanda bai da hadaya, fa ahabba an yaj'alaha umratan, yake son ya sanya niyyarsa ta haji ta zama umra, falyaf'al, to ya iya yin haka. Wa man kana ma'ahu hadiyun, wanda yake da yana da hadaya, fala, kada ya wannan, saboda ya fi lada. Wa kana ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama wa rijalun min ashabihi zawu quwwatin alhadi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban sa wanda suke da ƙarfi sun taho da hadaya. Falam takul lahum umratun, to ba samu sun yi umra ba. To kaga irin wannan maganar, Malam Abdulkadir, ita ke sa ake cewa manzon Allah a abin nan yayi, ya sunansa, a ifradi, saboda su ba su yi umra ba, shi bai umra ba. Amma ko magana baya tana nuna manzon Allah ya yi umra tare da sahabbai, amma bai cire kayansa ba. Maganar ta fito? Yawwa. Mallam falam takun lahum umratun zawu quwwatin alhadi, falam takun lahum umratun, wato su ba su yi umra ba. To wannan abin da za a fahimta bayan aikin hajjin kenan, saboda idan mutum ya yi ɗayan abu biyu, to in ya gama haji ba sai ya yi umra ba. Imma dai ya yi niyyar tamattu'i, imma kuma ya yi niyyar me kirani, to ba zai umra daga baya ba. Idan ba haka ba kuwa, kaga ai babu mafhumi akan cewa ba za su yi umra ba, tare a ce kuma ba su yi kirani ba, ba su yi tamattu'i ba. In haka meye ba'isin hadayar? Maganar ta fito? Yawwa. Fadakhala alayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya shigo wajena, ana wa abu ana abki, ina kuka. Fa qala, sai manzo Allah ya ce: ma yubkiki Aisha, me yake sa ki kuka? Qult, sai nace: sami'tuka taqulu li ashabika, ai na ji kana gaya wa mutananka, ma qulta, abin da kace. Fa muni'tul umrata, gashi ni an hana ni kuma in yi umra. Ah, to manzo Allah ya hana wani ya yi umra? Bai hana wani ya umra ba.
Kada sai ce ma sha'anuki, to me lafiya? Mutane sun je sun yi umra, dan me ke baki ba? Qultu, sai nace la usalli, to ai ni bana sallah. Qala, sai ce a in dai wannan ne, fala ya durruki ko wannan abun ba zai cutar da ke ba, ko kuma fala yudurki, kada ya cutar da ke. Anti min banati Adama, ke kina daga cikin 'ya'yan Annabi Adamu. Kataba alaiki ma kataba alaihinna, Allah ya ɗora miki abin da ya ɗora wa 'ya'yan Annabi Adamu mata na haila. Fakuni fi hajjatiki, shi nan ki zama cikin hajjinki. Asallahu an yarzuquki ha, Allah ta yu ya arzuta ki umrar, amma dai yanzu dai riƙe hajjinki, kina aikin haji kawai, ke mai haji ce. Kala ta ce fa kuntu hatta na farna, haka muke har muka tafi min Minan, har muka dawo daga Mina. Fa nazalna Muhassab, muka sauka a Muhassab. Faɗa Abdurrahman, sai maza Allah ya kira Abdurrahman, fa qala, sai ya ce ukhruj bi ukhtika, kai fita da yar uwan nan taka, fal tuhilla bi umrat, ta je ta niyyar umra. Summa faragna, sannan sai muka ƙare umran min tawaf, summa afruga min tawafikuma, ku je ku gama ku yi tawafinku da za ku yi da sa'ayi. An tazir kuma hahuna, a nan zan jira ku, ku zo ku same ni a nan. Fa ataina fi jawfi layl, sai muka zo wa manzo Allah tsakar dare. Fa qala, sai manzo Allah ya ce faragtu ma, kun gama? Qultu na'am, sai ya ce eh, mun gama. Fanada bir rahil, sai manzo Allah ce to a shirya jama'a, ga jama'a shirya za mu tafi. Fi ashabi, a cikin sahabansa. Farta halan nasu, sai mutane suka tafi. Wa man tsafa, da waɗanda suka yi dawafi bil baita a Kaaba qabla salati subhi, kafin sallar asuba. Summa kharaja muwajjahan ila al-Madina, sai manzo Allah ya fita yana mai fuskantar Madina. Babu ma yuf'alu fil umrati. Saura minti nawa yanzu? Eh? Minti 5. To waye yake da tambaya akan azumi ko kuma wani abu? Mai tambaya akan azumi ko kuma wani abu? Na'am, na'am. Mutumin da ya kai azumi, yake azumi, sai amai ya kama shi. Na'am. Mutumin da yake azumi sai amai ya kama shi, yayi amai, to wannan babu komai a kansa, azuminsa yana nan lafiya lau, muddin bai haɗa wani abu daga cikin aman nasa ba. In dai duk abin da ya taho ya zubar da shi, to azuminsa yana nan lafiya lau, saboda shi azumi yana ɓaci ne da abin da ya shiga, ba da abin da ya fita ba. Ai kaga bawali ba ya ɓata azumi, bayan gida bai ɓata azumi. To saboda haka abin da ya shiga ya fita baya ɓata azumi, abin da ya shiga ne yake ɓata azumi. Amma idan mutum sauro ya wuce masa ya dinga kakari, ko ƙuda ya wuce masa ya dinga kakari har sai da ya yi amai, wa manista ƙa'a faƙa'a, to azumi ya ɓaci. Wanda ya ƙaƙaro amai ya yi aman, to azuminsa ya ɓaci, yawwa, sai ya rama wannan ranar. Amma in dai aman ne kawai, to babu wani abu akan mutum.
Kama kala kuma kamar shi aka harba kuma ya shiga ƙoƙarin mutane kuma aka yi amfani.
Idan aka sa aka buga tiya gas ta shigi mutum ya yi amai, shi kuma ya ne? Idan aka buga tiya gas ta shigi mutum, azuminsa ba zai ɓace ba, saboda ba dukkan abin da ya shiga ba ne yake ɓata azumi. Idan misali mutum aka yi tiya gas kamar yadda ya faɗa, ba kai ka buga ta ba, shigo ka ta yi, ba yadda za ka hana ta shiga, saboda haka ba za ta ɓata azumi ba. Amma idan ta sa aka yi amai, hukuncin aman wancan hukuncin ne. A banda wannan, akwai abubuwan da suke in sun shiga ba sa ɓata azumi, Kamar misali mutumin da yake aikin niƙan inji, injin niƙa, to garin da ke shigan masa wannan bai ɓata masa azumi ba. Haka nan mutumin da yake aikin siminti, wannan abin simintin da yake shigarsa bai ɓata masa azumi ba. Haka nan mutumin da yake tafiya da kafa, wannan ƙurar tana shigarsa, shi ma azuminsa bai ɓace ba. Amma mutumin da ya tara hayaƙi, kamar hayaƙi na ya kunna ya bankawa ɗakinsa turaren wuta da yawa, to wannan kaga shi ya san'anta shi, kuma babu lalura a ce sai ka sa turaren wuta. To saboda haka malamai suke ganin in ya zama haka to ya ɓata azuminsa. Haka nan mutumin da ya ɗauki rob ya shaƙa a hancinsa, to ko kuma a maƙogaransa ya ji shi, to ya ɓata masa azumi. Saboda babu abin da zai sa a ce sai ka sa rob a hancinka ko a maƙogaranka. Haka nan idan aka yi mutum allura ba ta abinci ba, to wannan aka ce azuminsa yana nan, ba abin da ya taɓa azuminsa. Na'am. Na'am.
Ɗan kasuwa da yake zakka Rabiul Awwal, sai Rabiul Awwal ya zo nisabinsa bai kai na zakka ba. Daga baya kamar yanzu a Ramadan ya kai, zai jira ne ko zai sai Rabiul Awwal?
A'a, ai ba ita ba shine abin izina ba. Ita zakka ana yin ta ne idan ta kai nisabi kuma ya shekara. Amma dan kuɗi sun kai nisabi ba su shekara ba, zakka ba ta wajen ba a kansu. Amma idan suka kai nisabi suka shekara, a nan ake fitar musu da zakka. Na'am, na'am. To na'am malam, bismillah. Ha? Kirfa, rob duk ɗaya ne, ba a amfani da su. In aka yi amfani da su azumi ya ɓaci. A ɗaukar jini wannan ba zai ɓata mutum azumi ba. Babu wannan, babu. In dai mutum yana da isasshen jinin babu wani matsala. Eh. Na'am. Na'am.
Sai na ɗauki azumi, amma rana tana cakewa wajen ƙarfe 12 haka, sai in ji ba zan iya ba saboda ban da lafiya, kuma ni ba ni da halin ciyarwa. Ba ni
Baka da lafiya, wace irin rashin lafiya ce?
Ina fama da sikila.
Ha?
Sikila da ciwon ƙoda. Ƙarshe ma da
To wannan abin da za ka yi, mutumin da yake da ciwo na sikila ko kuma wani ciwo wanda yake ganin zai shiga haɗari, to ya kamata ya samu clearing daga likitansa cewa really ba za ka iya azumi ba. Idan likitan kai baka clearing cewa ba za ka iya azumi ba, wanda sai ka aje azumi. Amma idan kawai wahala ce kake ji, to wahalan nan babu tabbas za ta baka matsala, daurewa za ka yi. Kowa ma ai yana shan wahalan amma yake daurewa. Amma idan likita ya ba da tabbas ɗin cewa za ka cutu, to shi kuma likitan ya ji tsoron Allah ya baka wannan clearing ɗin, to sai ka ci abinci ka ciyar. Har ila yau su rashe-rashen lafiya suna da ya kamata a lura da su. Akwai abin da Laraba suke cewa almardul mudminu ko almardul muzminu, rashin lafiyar da ba za ta warke ba. Ita wannan ciyarwa za a yi, ba ran da za a ce a yi azumi. Kamar misalin tsufa, mutumin da ya tsufa tugub tugub ba zai iya azumi ba, sai dai ya ciyar, amma ba zancen yaushe zai rama, yaushe yau za ta dawo jiya gobe, ai ba zai yiwu ba. To wannan shine. Na'am. Shi nake cewa ai magana farko malam Gali ya je ya samu clearing daga likita. Idan clearing ya bashi tabbas, to sai ya zo kuma ya tambaya ta biyu. Amma yanzu ba za a bashi ansa tambayar abin da ba a da tabbas a kansa ba. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.